Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a ci gaba da wannan littafi Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, za mu tashi kan al-ba'ith ath-thani ashar, haka ne?
11.
11 ne?
11.
To bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الحادي عشر: أن يعود باعث الدين ودواعيه مصارعة الهوى ومقاومته على التدريج قليلا قليلا حتى يدرك لذة الظفر، فتقوى حينئذ همته، فإن من ذاق لذة شيء قويت همته في تحصيله. والاعتياد لممارسة الأعمال الشاقة يزيد القوى التي تصدر عنها تلك الأعمال، ولذلك نجد قوى الحمالين وأرباب الصنائع الشاقة تتزايد، بخلاف البزاز والخياط ونحوهما. ومن ترك المجاهدة بالكلية ضعف فيه باعث الدين وقوي فيه باعث الشهوة، ومتى عود نفسه مخالفة الهوى غلبه متى أراد.
To, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayh a cikin wannan gaba ta 11, daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya samu abin da zai kange shi ga barin sabon Allah, an yu'awwida ba'ith ad-dini wa dawa'ihi musara'at al-hawa. Ya zamanto ba'ithuddin. Menene ba'ithuddin? Wato girman tsoron Allah mutum da gwargwadon abin da yake da shi na kaso mai tsoka shine ba'ithuddin. Wa dawa'ihi, da abin da ke jan hankalin mutum zuwa gabin Allah, ya taimake shi wajen musara'atul hawa, wajen yin kokawa da son zuciya, wa muqawamatahu, da kuma yin gwagwagwa da son zuciyar dai, ya zamanto ala tadarruji qalilan qalila, sannu sannu, hatta yudrika ladhata dhafar, har mutum ya riski ya kai ga samun daɗin da ake samu wajen kaiwa ga nasara. Fataqwa hina idhin himmatuhu, a yayin haka sai ka iske himmarsa ta ƙarfafa, saboda fa inna man zaqa ladhata shay'in qawiyat himmatuhu fi tahsilihi. Duk wanda zaqa ya ɗanɗani daɗin wani abu, to sai kaga himmarsa akan kaiwa ga wannan abun ya ƙarfafa. Wali itiyadu li mumarasati al-a'mali shaqqa yazidu al-quwa allati tasduru anha tilka al-a'mal. Sabawa shine al-itiyad. In ka ce i'tada ya'tadu, to sabawa, na'am, na'am, wali itiyad, sabawa da yin aiki mai wahala. Mutum ya saba kullum yakan yi faskare, aikinsa ne je tumɓuke dutse da ya kafa, aikinsa kenan. Aikinsa ne misali a ce sai ya ɗaga buhun siminti. To kaga wannan al'amal ne a shakka. Sabawa da irin wannan aiki yau da gobe, to sai ka iske ƙarfinsa ya ƙaru wajen ganin wannan wahalar ma ba wahala ba ce. Saɓanin wanda za ka ce da shi a karon fari ya yi haka, sai ka ba shi abin da ya fi ƙarfinsa. Araftum? Sai ce walidhalika najidu quwal hammalina wa arbabi as-sana'i shaqa tatazayad. Da haka ne kake ganin wato alhamalin yan dako, shine hammal, a ɗaura masa kaya niki-niki, buhun sukari, buhun dawa, yayi, ya ce eh yayi. Kuma ka iske wato tunda yana samun alkhairi cikin wannan aikin, ya ce to da haka za ga irin su wannan himmar tasu takan ƙaru. Wa arbabas sana'i bi khilafil bazzaz, sabanin bazzazi wanda aikinsa ba mai wahala ba ne irin wannan.
Da kuma misali ainihin ka ce tela, bazzazi wanda aikinsa kamar dangin aikin hannu ne ko abin da ya kama da haka. Ba za ka haɗa shi da wanda ke fama da cire ƙatoton dutse ba. Wa man taraka al-mujahadata bil kulliyya da'ufa fihi ba'ithuddin. Ko duk wanda ya bar gwagwarmaya, zuciya ta jaka ka jata, ka ce kai ni na sallama kawai haka Allah ya yi, kawai zuciya ta ja ni zuwa ga sabon Allah, to sai ka iske ba'ithuddin ɗinsa, wato abin da ke masa zabarwa game da addini, sai ga ya rauni. Ashe zuciya in ta ja ka zuwa ga son zuciya, son barna, sannan ka bi ta, madadin ta ja ka ka ja ka, ta ja ka ja ta, to wannan sai kai ga wato rauni cikin addini. Wa qawya lahu ba'ithu sha'awa, abin da zai biyo baya sai ka iske mai zaburar da mutum kan sha'awa sai ya yi ƙarfi, tun da na addini ya yi rauni. Wa mata awwada nafsahu mukhalafatal hawa ghalabahu, haka ne ko? Mata arada, duk lokacin da mutum ya saba ma ransa da saba mata kan abin da take so, to ko da son zuciya ya zo, wallahi ba za ta ja shi ba. Yanzu misali, ai kana son ka ci abinci, ina so in ci, amma ya aka yi lokacin azumin Ramadan kana cikin tsananin kishi, ga ruwan sanyi, sai ka haƙura. Eh, saboda son zuciyarka na ka ci ka sha, akwai wata doka tsayayya da ta ce kar ka taɓa. Tunda da imani sai wannan ba'ithuddin ya tunkuɗa wancan sha'awa ɗin. To amma me yasa idan Ramadan ya wuce sai a koma kuma gidan jiya? Inda makarantar da muka shiga ta Ramadan ta koyon darussa da taqwa, inda za mu ci gaba da aiki da darussan da aka samu, to da wallahi mun samu galaba akan soye-soye irin na zuciya. Wannan dunkulen maganar malam kenan, Ibn al-Qayyim. Sai sharhi, at-ta'liq.
التعليق. الأمر 11: تعزيز مجاهدة دواعي الشر.
Madalla. Malam ya ce abu na 11 da ke taimaka maka, mini, miki, musu, mana gaba ɗaya, insha Allah, wato nisantar sabon Allah, ta'azizu mujahadati dawa'ishar, wato haɓaka shine ta'aziz, ka alkinta wato gwagwarmaya da duk abin da zai kira ka zuwa ga sharri. Shedan zai riya maka abu kaza na da kyau. Ka ɗauki misali, mutum yana da mataye ƙaddara guda huɗu, ƙaddara ka ce kuma dukkaninsu yara ne, kuma dukkaninsu kyau kamar su suka yi kansu. Me kake nema? Amma sai ya ga wata a waje wanda bata kai rabin rabin kyansu ba, sai shi ɗan ya ƙawata mai, ai suna da abin da taka bata da shi. Wani irin fallasa ne wannan ne? To wani shine da'iya shar. To mataki na 11 sai ka ce da'iya shar, wallahi baka isa ba. Shi baya halatta kawai ka ce to ni na zauna. Shi yasa malam mai lalari ke cewa kada mutum a ce ya bar sabo ya ce ani haka Allah ta'ala ya kaddara min. Sai ce fa innahu min alamati shiqa wa tamsil basira, alamar shakiyanci ne da jahannamanci, a'udhu billah, kuma alama ce cewa basira an riga an shafe wa mutum ke. In ba haka ba, me yasa kasuwancin da akwai faɗuwa kake kin shiga sai wanda ke da riba? Me yasa in ka ga maciji zaka gudu iya rai iya fata? Me yasa? Dan me zaka zamanto mai hankali a duniya, a lahira ka zama kuma mara hankali? To da malam ke cewa ƙoƙarin haɓaka gwagwarmaya da abin da ke gaita zuwa ga sharri, to shine alba'ith na 11. Ba ne ko kuma mai abin da kyau ba. Ci gaba.
فإن من فضائل مجاهدة الهوى والشيطان حصول مناعة للنفس منهما.
Husula.
حصول مناعة للنفس منهما. وبهذه المقاومة أيضا وبهذه المقاومة أيضا تضعف الرغبة في المعاصي.
وبهذه
ويسهل عليه تركها.
Allahu akbar.
كما قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقوله تعالى: ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. فالمسلم إذا جاهد وقاوم دواعي الشر وبواعثه فإن الله ييسر له سبل الهداية والرشاد، بخلاف من استسلم لدواعي الشر فإنه سيضعف عن مقاومتها ويصبح أسير شهواته.
فإن من فضائل مجاهدة الهوى والشيطان حصول مناعة للنفس منهما. Sharhin malam kenan. Yace daga cikin darajoji, daga cikin darajoji, daga cikin fa'idodi, daga cikin tarin alkhairai na mujahada. Wa menene mujahada ne? Gwagwarmaya da son zuciya. Ana kiransa mujahadatun nafs. Har suna cewa wannan mujahadar ta fi wahala saboda sama da yi da kafirai. Da rai, wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bis-su. Wa bi hadhihi al-muqawama, ko dai kace mata mujahada ko kace mata muqawama, kuma ana kiranta munadala, akan ce abu nidal, abu jihad, sauransu misali. To da irin wannan gwagwagwa din ne fa tad'ufu ar-raghabatu fil ma'asi, zuciyarka ta jaka, wani ya zage karama ka ci a mujahada ce, wani ya maka zargi wanda ba kyau ka ci a ba zan bi shi kan haka ba, ai mun zama ɗaya kenan, mujahada ne, tunda ya hana ni, ni ma na hana shi. Sai kuma ka bi zuciya, ba ka yi mujahada ba. Matakka shekara 10 aikin alkhairi take maka, rana ɗaya sai ta maka kuskure, sai kuma sai ka dinga mata faɗa wanda bai kamata ba. Rashin mujahada ne. Wato dole sai zuciya mun samu wani irin mechanism na taka mata burki. In ba haka ba sai ta dagula alaƙa tsakaninka da ɗan uwanka, maƙwabcinka, ƙaninka, ƴaƴanka, yayyinka, kai tsakaninka da Allah kuma. Saboda Allah ya ga dama ya sanya zuciyar nan tana da sharri irin nata. Shi yasa cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yakan ce Allah ina neman tsarinka min sharri qalbi, daga sharrin zuciyata, daga sharrin jina, daga sharrin ganina, daga sharrin maniyyina. Cikin hadisi duk wanda ba shi da mujahada a ina ka ɗauki misali practically, mulkin mallaka da Turawa suka yi ma Afirka, ba don yin Afirkan sun ce to gaskiya ya isa haka ba, haka abin zai ɗore. Suka ce sam, aka yi ta yaƙi. Ina ba ku misali ne kawai. Shi aka ta shi ya kamata a zauna a Lancaster House a ce an ba da yanci, Najeriya an baki yanci 1960, Niger an baki 1960, Ghana an baki 1957, Guinea an baki 1958, wa haka Kenya an baki 1963, lokacin da 'yan Mau Mau suka taso. Mau Mau ka bincika a cikin YouTube, gwagwarmaya ce mutanen Kenya suka yi, 'yan kabilar Kikuyu da irin su Lao da sauransu misali, suka ce ba su amince ba, tukan aka kori Turawa. Kayi gini yau an rusa, aka sake aka rusa, dole sai ka ce kai menene wannan ne, dole abin ya tsaya. To haka zuciyarka take. Zuciya in ka batta, ya ce wan nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in taftimhu yanfatim. Wai wan nafsu katifli, rai kamar jariri, in tuhmilhu, an gane ko, wan nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada, ran mutum kamar jariri ne. Ina ne fuskar kamance? Yace in tuhmilu, in ka bar yaro, shabba ala hubbir rada, sai ya girma akan shan nono. Gashi gansame mai yana son shan nono. Amma wa in taftimhu yanfatimi, inda zaka yaye shi yaron sai yayu. To haka rai take. Kun gane ko? In ji mai alburda, wan nafsu katifli in tuhmilu shabba ala hubbir rada'i wa in taftimu yanfatimi. To.
Haka dole ne ka yaye, na yaye, mu yaye zuciya ga barin son zuciya. Shine alba'ith na 11, wanda duk muna da irin wannan matsala tare da mu: son zuciya, son kai, ananiya, partiality da abin da ya kama da haka. To Allah ya mana haka ne saboda jarabawa. Kawai jarabawa ne. Da son zuciya da shedan, na gaya muku abokanan gawa mutum guda huɗu ne: son zuciya, shedan, miyagun abokanai da jahilci. Wani ya ƙara da kuma environment, al'ummar da ba ta taimaka ma alkhairi. In mutum ya zauna a al'ummar da ba ruwanta da al'ummar kyau, wallahi sai ka narke, sai ka ƙara guda biyar ɗin nan. Allah ya kare mu. To shine idan mutum ya saba da wannan, to sai kaga kwaɗayi wajen sabon Allah ya ragu kwaɗayin. Wa yashulu alaihi tarkuha, barin sabon Allah kuma sai zama mai sauƙi gare shi. Kama qala ta'ala, kamar da Allah Maɗaukaki ya faɗa, wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi gwagwagwa, waɗanda suka yi jihadi fina wajen tabbatar da addininmu. Allah ya ce me? Lansura, za mu shiryar da su wallahi hanyarmu. Wa inna Allah, a wata qira'a wa anna Allah lama al-muhsinin, can cikin al'ankabut, ina jin aya ma ƙarshe kenan Ankabut. Lallai za mu shiryar da su hanyoyinmu. Allah ka shiryar da mu. Lallai Allah na tare da masu kyautatawa. Wa qawlihi, haka kuma Allah ta'ala ya faɗa a wani wuri, wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, Allah na ƙara ma waɗanda suka shiryu shirya. Ashe kenan sai ka shiryu. Kana zaune kawai ka ce Allah na son aljanna, ka ɗau mataki mana. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Na'am, inna satlatu aya basi. Yace kana son ka tsira baka ɗauki hanya ba. Ka taɓa ganin jirgin ruwa na yawo akan hamada? Ba zai yiwu ba. Kamar laccar mu ta kwanakin baya ne da muka samu suna mai raƙumin hamada. Wa min al-ajaibi wal ajaibi jammatun qurbu ad-dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal isi fil bayda'i yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Ya zamanto garuwa, amma raƙumi zai mutu da kishi, garuwa kuma bayan shi misali. To kar mutum ya zama kamar raƙumin hamada. Allah ka gyara mu ya Allah. Fal muslimu idza jahada wa qam, haka ne ka karanta? To shi musulmi in dai ya gwagwagwa wa qama, in yayi jihadi, yayi rigima da dawa'i shar, abin da ke zunguro shi zuwa ga sharri, wa bawa'ithahu, da abin da ke zabar da shi a kansa, in yayi wannan yayi nashi, to fa inna Allah yuyassiru lahu subulal hidaya, sai Allah ya shirya da shi hanya ta shirya. War rashad, da kuma shirya. Bi khilafi man istaslam, sabanin wanda ya ce yayi saranda, ya mika mashi din ragamarsa, ba zai yiwu ba. Lidawa'i shar, fa innahu, shi irin wannan mutum, sayad'ufu an muqawamatiha, wallahi zai kasa ja in ja da sharri tunda ya riga ya sallama. Wa yusbihu asira shahawati, sai zamanto fursunan sha'awan shi, fursuna. Yace wa qadatkal ma'asi haythu sha'at fa alfatka ra'an salisal qiyadi. Wai aikin sabo ya sa igiya ya ja ka yanda yake so. Fa alfatka ra'an salisal qiyadi, kuma ta same ka mutum kawai taɓa lubus mai saukin ajashi. Yace saba minkal fu'adu falam tazighu wa hitta ila mutaba'atil fu'adi. Zuciya ta karkata gare ka, ka kasa janyo ta, ka miƙa wuya zuwa ga son zuciya, kuma son zuciya bacin zuciya. Ci gaba.
قال ابن القيم: أكمل الناس هداية أعظمهم جهادا.
Ibn al-Qayyim ya ce in kana son ka gane wannan, duk cikin mutane wanda ka gan shi natsatse kintsatse, wallahi ba da banza ba, ya fi sauran mutane jihadi. A ce ka aiwa ne sallar jam'i ba ta wuce shi, Kamar da na gaya mutane a nan masallaci, ɗaya daga cikin magabata, ba na tuna kowa, ya ce wallahi shekara 40 bai taɓa ganin ƙiyar wani a sallah ba. Ya ce shekaru 40 ni ban taɓa ganin ƙiyar wani. Me ma'anar magana? Yana son gaba. Ko dai yana sallah shine limamin. Ba ka ai ga ƙiyar limami misali. Amma shine limamin to misali. Shekara 40. Kaif. To irin wannan shiriyar to sai da suka yi jihadi, suka yi rigima da zuciya. In suka ɗauki misali, idan ka ce duk sati sai ka sauke Ƙur'ani, shaiɗan ba zai ƙyale ka. Sam. To sai ka ce a'a ya Iblis baka isa ba. Ka ce inna kaidin kan da'ifa, kaidin shaiɗan wato mai rauni. Wannan muna buƙatar sa cikin rayuwar mu ta yau da kullum, tsakaninmu da kuma junanmu. Na'am.
Wa afradul jihadi jihadun nafs.
Kuma duk cikin jihadodi mafi muhimmanci, mafi girman jihadi shine jihadin rai, kai jihadi da zuciyarka.
Wa jihadul hawa.
Da kuma yin gwagwarmaya da son zuciya.
Wa jihadu shaitan.
Da kuma rigima da shaiɗan.
Wa jihadud dunya.
Da kuma duniya ita ma ka yi rigima da ita.
Faman jahada hadhihi al-arba'ata fillahi hadahu Allahu subula ridahu al-musilatu ila jannatihi.
Allahu akbar. ‘Yan uwa, ya ambaci jihadi guda huɗu. ‘Yan uwa da ke kallo online, tun da karatun online ne, yanar gizo ne, la'alla ku tambayi kanku. Ya ce jihadi guda huɗu: jihadun nafs, jihadul hawa, jihadul shaitan, jihadul duniya. Dole sai ka yi rigima da wannan guda huɗu: ranka, son zuciya, shaiɗan da kuma duniya. In ba haka ba, ina kaiwa ga samun nasara? Araftun? Sai mala ya ce faman jahada hadhihi al-arba'a fillah, duk wanda ya gwagwarmaya da waɗannan abubuwa guda huɗu kuma dan neman yardan Allah, to hadahu Allahu subula ridahu al-musila ila jannati, sai Allah ya shirya da shi hanyar samun yardarsa, hanyar da take shiryarwa zuwa ga shiga aljannan Ubangiji. Wa man taraka
al-jihad fatahu min al-huda bihasbi ma attala min al-jihad.
Wanda duk ya bar jihadi kuwa, to wallahi kaso mai tsoka na shiriya za ta kubuce masa gwargwadon abin da ya dangwarar na jihadi ɗin. Wannan magana an ɗauko daga Bada'i'ul Fawa'id na Ibn Al-Qayyim. Na'am.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله.
To za a je gaba na nawa kenan? Na 12.
الثاني عشر: كف الباطل عن حديث النفس. وإذا مرت به الخواطر نفاها ولا يؤويها ويساكنها، فإنها تصير منى، وهي رؤوس أموال المفالسين، مفاليس، وهي رؤوس أموال المفاليس. ومتى ساكن الخواطر صارت أماني، ثم تقوى فتصير هموما، ثم تقوى فتصير إرادات، ثم تقوى فتصير عزما.
Ya salam.
يقترن به المراد. فدفع الخاطر الأول أسهل وأيسر من دفع أثر القدور المقدور بعد وقوعه وترك معاودته.
Ibn al-Qayyim ya zubo larabci ƙwarara, ko? Larabci irin na al'arabul aqhah. An gane ko? To, na yi wata magana ina jin jiya, cewa ban sani jiya ko shekaran jiya ba, cewa wuta a farkon ƙyastun farko kana iya kashe ta da ruwan ƙwanƙwalati. Madalla. Ruwan ƙwanƙwalati. Amma in ka batta ta ci ta zama gobara, sai ga tankin ruwa ya kasa kashe ta. Ashe tun farkon fari fitina sai a daƙile. To shine kusan abin da malam ke faɗa ana. Cewa cikin masu zaburar da mutum, yani wajen barin saɓon Allah, kar ka buɗe wa zuciya ƙofar tuntuntunin saɓo. Da kaji sa gudumar imani ka rafke.
Wane maƙiyina ne, ka ce ƙarya ne, masoyina ne. Sai idan adawar ta bayyana ƙarara, shedan zai shigo maka ta wannan hanya ɗin. Matarka mutum mai kirki ce, sai shigo maka ta nan. Da ka shigo baka ji wani turare abin ka sani ko wani ne ba ta turaren? Me ka wannan magana ɗin? To wannan khawatir kenan. To shi yasa khatira shine malin ke cewa abu na 12, kafful batil an hadithin nafs. Yi ƙoƙari zance irin na zuci, tunda zancen nan zuciya ce, shaiɗan na shigo mu zuciyar. Sai ka samu rariyar tacewa, da ka ji zance ka ce a'a, wannan abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ya zauna kawai da ya ga mutane ce wallahi duk mutane kyamata su, to ya gamu da bala'i. Ya cusa maka duk ƙinka ake, kuma kai ne maƙiyin kanka da kanka, wani bai san da kai ba. Sai ce aya gaba ake da ni, baka ga yadda ya kalle ni ba da magana. To kaga in ka buɗe ma kanka wannan ƙofar, wallahi fitina ce da ba za ta yanke ba. To malam sai ya hango wannan, shedan zai zo maka ta wannan ƙofar, ya je maka khatir. Da ka riƙe sai abin ya ƙara faɗaɗa. Daga nan, daga himma sai kaza kaza. Shi yasa malam yake cewa a Dr. Professor Abdulkarim Al-Khidair, shi ma hakaitowa daga wasu malamai, yake cewa zuciya tana da mataki-mataki na inda take canko abubuwa. Yace maratibul qasdi khamsun: hajisun dhakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yali hammun, fa azmun, kulluha rufi'at illa al-akhira fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Yace zuciya tana da matakai wajen abu, shine maratibul qasdi khamsun: hajisun dhakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yali hammun, fa azmun. Yace zuciya kafin ta yi abu tana da mataki biyar. Farko hajis. Menene hajis? Abu ya gito zuciyarka kawai, hajis kenan. Daga nan in yayi girma sai zama khatir, daga khatir sai zama hadithun nafs, daga nan sai zama himma, daga nan sai azama. Ita azama baya ga ita sai aiki. Shi yasa cewa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. In dai ma'aura sun kai ga za a yi saki shikenan. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa laqad hamamtu, na yi himma in je gidajen waɗanda ba zuwa sallah, in yi me? Fa uharriqa alaihim buyutahum. Sai malamai suka ce me yasa ya ce laqad hamamtu, bai ce laqad azamtu ba? Dan da azama ya faɗa to da sai kona gidan. Amma himma ya ce, ita kuma himma dunal azam, ƙarƙashin maratibul qasdi. Ko kiyaye baitin, ya ce maratibul qasdi khamsun: hajisun dhakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yali hammun, fa azmun, kullu harufi. Yace guda huɗu nan duk babu zunubi akai, amma na ƙarshe azama, to fa fihi al-akhdhu qad waqa'a, shine ake kama mutum. To wannan magana ce kama da irin wannan abin da malai faɗa a nan. Yace wa idza marrat bihi, haka ne, wa idza marrat bihi al-khawatir. Idan al-khawatir shine matakin farko na zancen zuci, in ya bijiro wa mutum, nafa ya maza ya kore ta, maza maza ka kore ta. Duk mutumin da alkhairinsa ya tabbata, kar ka yadda da zancen zuci ka rusa alkhairinsa, ka zalunci kanka. Shi yasa in aka zo maka da labarin aiwa ne mutumin kirkin nan an same shi da alfasha, sai ka ce kai wallahi ban yadda ba. Farko ka ce ƙarya ne, dan ni ba haka na san shi ba. Kai abin da suke kira istishabul asal. Al aslu baqa'u shay'a ma huwa alai hatta yarida ma yu'akkiru dhalik. Sai abin da zai rusa hakan ya zo, sai ka ce subhanallah, na tafi kan abin da na san ka da shi. Wannan yana rusa khatir mara kyau. To idan mutum na son ya nisanci sabo, Allah kansa da mu, to duk abin da ya bijiro ma zuciya na khatir mara kyau, nafahu, ka kore shi. Araftum?
Wala yu'wiha sam, kar ka ba khatir ɗakin zama, shine yu'wiha kenan, daga ma'awa ne ai. Araftum? Wa yusakinuha sam, kar ka yadda ka zauna ka ba wannan khatir din a sakan ka ce to zo ka zauna, la. Fa innaha tasiru munan, saboda idan zancen zuci wanda ba shi da tabbas ka ba shi gindin zama, sai ya zamanto munan, buri gare ka, sai zama basis na tunaninka, dan ka ba shi dama ne, sai ya zamanto munan. Araftum? Wa hiya ru'usu amwalil mafalis. To irin wannan kuma shine jarin matsiyata. Ai ƙwarai kuwa, shine capital na matsiyata, matalauta. Wato in kana son ka ga mutum muflisi, ba ku san muflisi ba? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, muflisi wanda ba shi da kuɗi. Ya ce la, ai muflisi tantirin matsiyaci, a'udhu billah, wanda ranar lahira zai zo da ibada da sallah da zakka da kaza kaza, sai dai kash ya zagi wani, ya zidda jinin wani, ya ci mutuncin wani, sai a dinga kwaso ladan shi ana ba su. Duk ladan nashi aikin shi ya ƙare, abokanan rigima ba su ƙare ba, the litigants, sai a dinga kaftaro zunubansu ana ɗibiya mai. Ashe duk sallan da ya wasu yayi wa, to wannan shine muflisi kenan, shine muflis, tantirin matsiyaci. Jam'in sa ana ce masa mafalis. Ku kalli Hausa ma, kalli Arabiya. Yace masu barin khatir ya shiga zuciyarsu, to irin wannan hali shine jarin matsiyata. Ai kun gane magana? Ma'ana mutanen kirki ba sa barin irin wannan ya zama shine jarin su. Wa hiya ru'usu amwalil mafalis. Wa mata sakana al khawatir sarat amani. Duk lokacin da mutum ya yadda ya ba al khawatir gindin zama a zuciyarsa, sai su zamanto buri, zamanto basis na tunaninsa kullum. Thumma taqwa, yau da gobe sai abin ya ƙara ainihin gambashewa, fatasiru humuman, sai su kasance himma a zuciyarsa. Thumma taqwa fatasiru irada, sai su kasance irada manufarsa a rayuwa. Thumma taqwa fatasiru azma, sai ta zama azama. An gane? Sadaka ko da Hausa mutum ya ce da kai kun yi himmar tafiya, wanda ya ce kun yi azamar tafiya tafi ƙarfi, saboda bayan azama sai aiki. Araftum? Tayyib. Saboda haka sai ya zamanto ainihin azama ga mutum, yaqtarinu bihi al-murad, sai ya zamanto ya haɗu da ainihin muradi. Fadaf'ul khatir al-awwal ashal, kayi ƙoƙarin ture wato tunani mai kutse a karon fari, ka ture shi ashalu, wallahi shi yafi sauƙi. Wa aisaru, shi yafi ainihin kasancewa mai arha, min dafi athar al-maqdur, fiye da kace zaka ture shi ba'ada wuqu'i, bayan ya riga ya tabbata, wa tarki ma'a mu'awadati, da kuma barin sabawa da shi. A taƙaice wannan muhimmin ba'ithi ne cikin albawa'ith da ya kamata mu sa ido. Menene sharhi?
التعليق. الأمر الثاني عشر: محاربة خواطر النفس الباطلة.
Madalla, ai ba duk khatir ba ne mara kyau. Ko? Kakan ce khatara bibali an aqra'a kitab ba'ith al khawatir. Ba'ith al menene khalas? Khatir ne ai. Ni ina tunani in karanta littafin nan. To wani khatir ɗinsa ba wannan ba ne, mara kyau ne. To da haka ne yake cewa muharabatu khawatirin nafs al batila, ƙoƙarin yaƙar wato kutse a zuci wanda yake mara kyau.
لأن المعصية أول ما تبدأ تكون خاطرة في النفوس.
Haka yake.
ثم تتطور لتصبح أمنية. ثم تتحول إلى هم يتحرك في القلب، وبعدها تصير إرادة سيئة. وبعد هذا تخلص لأن تكون عزما يقارنه فعل لها.
To tsaya wurin. Sai yake cewa ita li'annal ma'asiya, saboda aikin sabo, Allah kare mu, awwal ma tabda takunu khatiratan fi nufus. Farkon digon ɗamba na aikin sabo ai khatira ne a zuciya. Yanzu ko a'udhu billah zina, me wani ya ce? Yace ai farko kallo.
Kallo, sai sha'awa, sai murmushi, sai tattaunawa, sai appointment, sai iskanci. Nazaratun, fabtisamatun, fakalamun, famau'idun, faliqa. Ashe kenan farkon abun, kamar da na faɗa, gobara ganga ganga, ai asali ƙyastin wuta ne. To shine yake cewa saɓo, farkon abin da ke janyo saɓo, khatira ce fin nufus. Thumma tatatawwar, daga nan abin sai fara tatsawuri, ya ɗaga. Litusbiha umniya, sai ta zamanto buri. Thumma tatahawwal ila hammin, sai ta zamanto himma. Haka ne? Ya taharraku fil qalb, abin na jujjuyawa a cikin zuciyar bawa. Wa ba'daha tasiru iradatan sayyi'atan, daga nan sai ta koma ta zamanto irada, wato manufa mai muni. Wa ba'da hadha takhlusu li an takuna azma, daga nan sai ta koma ta kasance azma. Ita kuma azma a har kullun yuqarinuhu fi'l, in kaga azama sai aiki. Na'am.
فمن الخير للإنسان أن يقطع هذه الخواطر السيئة في أول نشأتها، فإنه إن تساهل ووقع في المعصية هان عليه فعلها مرة تلو المرة حتى تصير صفة لازمة وهيئة ثابتة.
Wal iyadhu billah. Ai na'am. Yake cewa
فمن الخير للإنسان.
Famin alkhair insan, wallahi abu ne mai kyau ga mutum ya yanke, ya guntule, ya tumbuke wato alkhawatir a matakin farko, kamar da na baku misali. Farko ka tumbuke abin. Fa innahu in tasahala, idan mutum ya sakaci kuwa, to waqa fil ma'asiya, ya fada cikin sabo, hana alayhi fi'luha marratil ukhra. Idan mutum farkon attack da ke zuwa zuci baka ture ba, mutum ya fada sabo, to tsoron da kake ji na sabon kuma sai tsoron ya tafi. A'udhu billah. Saboda sai zamanto ya saba. Har suna cewa yawan cuɗanya na kawar da filin. Ƙwarai? Ƙwarai da gaske. Yawan cuɗanya na kawar da shu'uri. Inna kathratal masas tuzilul ihsas. Ɗalibi bai saba kallo na har lalla. Misali zan bayar kawai. Amma kaddara ka je kasuwa ko ka je jami'a, ga tsiraicin nan duk tun bawa na sarrafa ido har to ya saba. Yana faruwa. Shine inna kasratal imsas tuzilul ihsas. Taba abu kullum sai cire maka ma feeling ihsas, sai babu hasasiya, babu sensitivity. To sabo na da irin wannan tsiyar, yan uwa. Gashi nan za ga a jami'o'i kuma alhamdulillah, imani na bawa shine kawai ke masa magani. Allah kare mu. Yana faruwa ko ina, ba sai makar na ba da misali ne kawai. Saboda haka yake cewa hana alai fi'iluha, yawa sai kaga aikata wannan sabon ya zama babu komai, ɗaya bayan ɗaya yayi ta yi repeatedly, hatta tasira sifatan lazimatan wa hay'atan ne thabita, har aikin sabon ya zamanto sifa mai lazimtarsa, ya zama wani irin yanayi wanda ya tabbata da shi. Wal iyadhu billah, Allah ka tsare mu.
وما أجمل المثل الذي ضربه الإمام أحمد رحمه الله لحال العبد مع الذنوب.
Allahu akbar.
فإنه كان يمشي بأرض فيها وحل فجعل يتوقاه فغاصت رجله فيه فخاض، أي صار يمشي في الوحل بعد ذلك دون توق. وقال لأصحابه: هكذا العبد لا يزال يتوقى الذنوب فإذا واقعها خاضها.
La ilaha illallah. Sai malam ya ce wa ma ajmalal mathala, wa ma ajmalal mathala, ay ajmil bihi kenan. Ma af'ala af'il bihi, sigat at-ta'ajjub inda al-lughawiyyin. Wa ma ajmala al-mathala alladhi darabahu al-imam Ahmad. Yace kai, ai wani misali da Imam Ahmad ya buga game da sako, kansa ya kai kansa, shine ma ajmala kenan. Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani maraya ne, a maraici ya taso.
Amma ya zama Imamu duniya. Imamu Shafi'i maraya ne, ya zama Imamu duniya. Araftum? Haka zaka Ibn al-Jauzi, Imam al-Bukhari. Ashe maraici ba shi ba ne, a kula da mutum. Kakan ga misali maraya in bai samu kulawa ba, baiwar ilimi sai ta mutu, sai a zalunci al'umma saboda ba a tattage shi ba. Nake cewa Imam Ahmad ya kasance maraya. To ya buga misali lihalil abdi ma'a dhunub. Imam Ahmad ya ce ai shi bawa in ka kamanta shi da zunubai, sai ce fa innahu kana yamshi bi ardin fiha wahalun, kamar mutum ne yana tafiya a ban ƙasa mai cike da ainihin taɓo da caɓi, ga caɓi ga taɓo kaca-kaca. Faja'ala ya tawaqqahu, ya zamanto yana kaffa kaffa kare shiga cikin caɓin. Dama shine abin da zai faru ai. Idan mutum ya zo wurin mai caɓo sai ga ya ja tufarsa saboda gudu, shine ma'ana ya tawaqqahu kenan. Haka ne ko? To amma fa ghasat rijluhu fiha, sai kafarsa ta kutsa cikin wannan taɓo ɗin, ghasat kenan. Fa khada, ka sai kutsa kawai. Ta ga to menene dama abin da nake gudu, kada taɓan ya taɓa ne, to kafata ta shiga, to me rage kuma? Wanda ya ƙona baya taron gashi, kawai sai ya kutsa. To sai ai sara yamshi fil wahali ba'da zalika don tawaqqi, sai aka waye gari yana ci gaba da shiga taɓon, baya ma wani kaffa kaffa, shine duna tawaqqin kenan.
Ya riga ya shiga.
Eh, to sai Imam ya gaya masa habbansa ya ce hakaza al-abdu la yazalu yatawaqqa adh-dhunuba fa idha waqa'aha khadaha. Yace to haka bawa yana kafa kafa da zunubi, randa ya kuskura ya fada to sai ya kutsa. Domin dama shine bakasudin shedan, ya jefo maka ainihin ragarsa ne. Da zarar mutum ya shiga to wallahi fita kuma sai da hali yayi. Allah ka zama gatan mu, in mun fada Allah ka gafarta mana. Wannan magana za ka same ta cikin littafin Al'adabu Shar'iyya. Ku samu littafin duk inda kuka ji littafin ku je ku nemo shi. Eh, na babban malami Ibn Muflih. Ibn Muflih ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne. An ce ko da Ibn Taymiyyah ya gan shi sai ce to ai antal Muflih, ai kai ba dan Muflih, ai kai ne Muflih din ai, saboda mu amfana da ilimin ka, antal Muflih. Ka gani ba, ba wai ma Ibn al-Muflih ba ne. Na'am. To naqif huna. To ƴan uwa musulmi wanda ke kallo, tunda wannan darasi a dalilin tsaida karatuka saboda halin da ake ciki na wannan annoba, muna roƙo Allah ya tsaida mana. Kamar da aka sani karatun ya koma online ne. So ko da an ji lafazin da ke nuna kamar taro ne, la, kawai online ne, sai abin da ba a rasa ba ɗaya biyu uku na al'umma, wanda dama dole ɗabi'a karatu a samu haka. Allah muna tawassuli da irin wannan majalisi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka karɓa mana, ka tsarkake niyyarmu, ka sanya albarka ciki. Wannan annoba da ta addabi duniya Allah ka tsaida mana, Allah ka tunkuɗe kanta, Allah ka ba mu lafiya a cikin jikinmu da imaninmu da mutunci mai arhamar rahimin. Allah ka kyautata alaƙa tsakanin musulmi, duk abin da zai kawo musulmi rashin zama lafiya Allah ka kawar ya rabbal alamin. Kai mai 'ya'yanmu tarbiya ya Allah, marigayenmu da suka koma gare ka Allah ka haskaka kabarinsu, ka yafe musu ya Allah. Ya Allah, duk abu da ya ba mu wahala a rayuwa Allah kai mana maganinsa. Ya Allah ka cika aljihunnin mumini da dukiya mai albarka. Allah ka ba mu lafiya mai amfani. Ya Allah ka ba Kano albarka da garuruwan musulmi gaba ɗaya da Najeriya. Shugabannin Allah ka ba su nasara kan aiki na alkhairi, dukkanin sharri Allah ka aje mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.